Danna subscribing, sannan kuma ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. AMD TV Hausa, farin cikin al'umma.
Wasu zafafan hotuna da jaruman masana'antar Kannywood suka saki sun jawo masu cece-kuce, musamman ɗaya daga cikin jaruman masana'antar Kannywood wadda ake ganin cewa ta girma a masana'antar Kannywood ɗin kuma ta daɗe, bayan da cewa an tabbatar da cewa ita kuma tsohuwa ce, tana da yaro aƙalla wanda ya isa aure, wanda yanzu haka aka yi ta fallasa maganganu akan ta sanadiyar ganin waɗannan hotuna da ta saki kafin zuwa ɗayan, duk da ita ɗayar budurwa ce, bata taɓa yin aure ba. Hakika wannan al'amari ya yi matuƙar bada mamaki, duba da yanayin yadda aka hango jarumar ta yi kwalliya irin ta mai da tsohuwa yarinya, wato dai jaruma Jamila Umar Nagudu. Wanda idan dai har ba ka sa ido ka yi duba na tsanaki ba, babu ta yadda za a yi ka gane Jamila Umar Nagudun ita ce a jikin waɗannan hotuna. Duba da yanayin hakan ne mutane suka yi ta fallashe-fallashe a kanta, a ciki har da mai bayyana cewa ko kun san wannan ta jikin hoton tana da ɗa wanda ya isa aure, amma kuma take irin waɗannan hotunan tana nuna wa duniya? Lallai babu shakka duniya ta zo ƙarshe. Yayin da ita ma jaruma Maryam Yahaya aka hango hotonta wanda ya sanja ta daga irin kamannin da Allah ya mata, wanda waɗansu mutane suke ta wa'azance wa'azance akan waɗannan hotuna da aka gani nasu, wanda ko kaɗan bai yi daidai da kyautuwar addini a ce ita jaruma Maryam Yahaya ta yi irin wannan hoton ba, duba da yanayin yadda ake hangen har da ƙarin gashi a jikin hotuna. To kafin dai mu je mu ji illar yin waɗannan hotunan da kuma irin ƙalubalen da ake fuskanta da kuma dalilin su na yi, ku biyo mu da subscribers haɗe da ƙararrawar sanarwa. Kun san mun san wanne kan ƙara mana ƙarfin gwiwar ci gaba da samun. Hakika jaruman Kannywood guda biyu sun shiga hannun mutanen duniya da kuma 'yan social media, ta yadda ake ta ganin cewa al'amarin nan da suke yi a cikin masana'antar Kannywood ya fara yawa. An daɗe ana wa'azi a dangane da irin wannan kwalliye-kwalliyen da ake yi na mata, wanda waɗansu malamai suka fassara da cewa waɗannan kwalliya ce irin wacce take nuna cewa siffarki ta gushe daga yanayin yadda Allah ya halicce ki. Tamkar mutum ya ɗau mai ne ya shafa na hasken fata ko kuma wani canji da zai zo mai a yanayin rayuwarsa, tamkar irin wannan kuskuren ne. Ko kuma dai waɗansu mutanen suna fassara hakan da cewa ko da kuwa an yi wannan kwalliya, to babu shakka ke da sallah har sai lokacin da wannan kwalliya ta sire maki, sannan ne zaki je ki alwala ki wanke ta, wai idan ma kin damu da yin sallar kenan. Amma waɗansu waɗanda ba sa yin sallah sun samu hujja kuma sun samu madogara ta ƙin yin sallar, amma a nan gidan duniya ba a kiyama ba. Yanayin wannan kwalliya ta Jamila Umar Nagudu an tabbatar da cewa bata yi ta domin ta cire ta awa 1 ko awa 2 ba. To kaga kenan lokacin sallah zai iya riskarta da wannan kwalliya, kuma ta kashe maƙudan kuɗi kafin a yi mata wannan kwalliya. Kaga babu ta yadda za a yi ta je ta cire wannan kwalliya ta wanke fuskarta ko kuma wani abu. Akan haka waɗansu malaman suke haramta wannan irin kwalliya da ake wa amare lokacin da za a shigar da su ɗakin mijinsu, wanda ake zuwa tun da safe a cancaɗa kwalliyar a ta shan shagalin biki, kwalliyar na jiki. Kaga kenan ranar babu sallah. Wanne uzuri zaka gaya wa Allah idan dai har baka yi sallah ba ta kwana ɗaya ka tsallake a dangane da kai cewar wai ke kin yi kwalliya ne? Wannan babu uzuri a cikin irin wannan lamarin naku na rayuwa. Ya kamata ku gane ku dawo kan hanya. Sai waɗansu mutanen kuma suka hango hoton jaruma Maryam Yahaya yayin da ake ta cece kuce shi ma a kansa, wanda ya tabbatar da cewa ai ba Jamila Umar Nagudu kaɗai bace take aikata laifuka a masana'antar ta Kannywood. Dukkanin kusan jaruman mata haka suke, musamman yanayin yadda suke ganin cewa ana bibiyar su, ane masu comment da liking akan abubuwan da suke yi na ba daidai ba na yau da kullum. Wannan ne yake ba su ƙarfin gwiwar ci gaba da abin da suke aikatawa ɗin ba tare da dana sani ko kuma yin wata nadama ba. Hakikanin gaskiya muna kira a gare su akan Allah Ubangiji Subhanahu wata'ala ya sa su gane gaskiya su kuma daina yin hakan, domin hakan ba shi da riba ko kaɗan, tun da dai har ma an ce sana da 'ya'ya. Wannan 'ya'ya in suka taso me za su ce da duniya?